Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da raɗe-raɗin da ake akan batun Dani Olmo da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ka iya barin ƙungiyar inda ƙungiyar ba ta yi masa rajista ba a watan Januwari ɗin nan mai zuwa. Shin menene gaskiya al'amari? Yanzu haka Mikel Arteta ya cika shekara 5 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Shin maki nawa zaka bashi a wannan lokaci da ya ɗauka? Tarkon offside da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take aikatawa a wannan lokaci ba zai aiki a kanmu ba. Wannan furucin mai horar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico ne furta shi. Rahotanni, hotuna da hujjoji sun bayyana cewa Dani Carvajal ya fara ɗaukar atisayi a filin horon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shin wai yaushe ɗan wasan zai dawo ne? Ƙwallo da taimaka a ci guda 12 a wasa takwas ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Duk a cikin wannan shiri namu na yau, mai sauran mu, ku biyo mu daki-daki domin jin ƙarashin wannan labarai namu da wasu takaitattun labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauran, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinkaye shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima wannan tasha, muna fatan zaka yi mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙauta. Mun gode. To masu sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wanda ya tafi aro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray, wato ko Victor Osimhen, ɗan asalin ƙasar Najeriya. A inda ta tabbata cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nan ta sa ido domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa a watan Januwari mai kamawa. To za mu ga da yadda za ta kasance. Shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta iya sakin ɗan wasa Victor Osimhen tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ko kuwa? Dangane da batu akan cinikin ɗan wasan ta fannin yarjejeniyar kuɗi da kuma yarjejeniyar kwantiragi, har yanzu dai babu wani labari da ya fita, wanda tabbas mun san nan ba da jimawa ba za ta fashe, za mu ji shin me ke faruwa dangane da wannan al'amari. Tabɗijan Bahaushe ya ce da rarrafe yaro kan tashi. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ana ganin kamar ba za ta iya ba. Ana ganin farkon season tana ta siyayyar karabutsa, tana ta siyayya, ana ganin kamar siyayyar nan fa da take fa ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba. A yanzu haka fa za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a sannu a sannu ƙungiyar fa ta kai inda take buƙata, sakamakon yanzu fa tana top 4 ko kuma ce tana gurbin na biyu ma a Premier League, wanda alamu suka nuna cewa fa tabbas Enzo Maresca fa ya zo da abun mamaki cikin wannan ƙungiya, wanda yanzu haka a wasanni takwas da ya buga na ƙarshe ta tabbata cewa fa ya samu nasara guda takwas. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana yin abin a zo a gani kuma ya kamata a yaba mata. Bayan batun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, idan muka yi waiwaye zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Ruben Amorim, tabbas za mu iya cewa fa Ruben Amorim fa ya zaƙulo yaron wanda fa zai iya fawa mutane mamaki a wannan lokaci, Amad Diallo kenan, wanda ta tabbata cewa babu maganar kumbiya kumbiya a lokacin. Idan za a faɗi magana ta gaskiya fa, baya ba irin waɗannan yara dama. Ta tabbata cewa a yanzu a ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim, a yanzu haka Amad Diallo ya samu nasarar zira ƙwallaye da kuma taimaka a ci guda 12 a wasa takwas. Tabbas dole a jinjina Ruben Amorim dangane da wannan tagomashi da ya kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yanzu haka Mikel Arteta ya cika shekara 5 da karɓar jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Shin tambaya ɗaya, maki nawa zaka bashi? Kamar yadda rahotanni suka bayyana, a jagorancinsa dai na tsawon shekara 5 ya samu nasarar fafatawa so 256, an da ya samu nasara guda 155, wanda a ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta ya samu nasarar zira kwalakwalai guda 502 da kuma samun nasarar lashe kofin FA a kakar 2020. Maki nawa zaka ba Mikel Arteta dangane da jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duk da zamu iya cewa wannan shine karansa na farko a matsayinsa na mai horarwa? To fa, a fafatawa da za a yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, wanda tabbas kowa ya san cewa yanzu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid da Atlético Madrid din, kowace fa tana cikin halin kaka na kai sakamakon sun tuso juna a gaba. Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Hans Flick, kowa san cewa tabbas mai horarwa Hans Flick ya fito da wani sabon dabaru na jefa 'yan wasa offside, wanda hakan ya yi aiki akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma sauran ƙungiyoyi kamar Bayern Munich da kuma sauran ƙungiyoyi da ke La Liga. A inda Diego Simeone, mai horar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, ya bayyana cewa fa shi fa wannan abun fa ba fa zai aiki a kansa ba. Za mu ga ya za ta kaya. Shin kuna ganin Diego Simeone ka iya tsallake tarkon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ko kuma abin da ya furta zai aiki akan wannan ƙungiya? Za mu gani dai.
Menene batun gaskiya dangane da cewa Dani Olmo ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan January in dai har ƙungiyar ba ta yi masa cikakkiyar rijista ba? To, wannan batutuwa dai suna ta yawo, suna ta yawo, suna ta yawo a kafafen yada labarai. Shin menene gaskiya wannan abu? Batun gaskiya dai, kamar yadda rahotanni suka zo daga manya-manyan kafafen yada labarai na harkar ƙwallon ƙafa, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin da ta sai Dani Olmo ba ta yi masa rijista ba. Illa iyaka Dani Olmo yana amfani da rijistar Christensen, wanda ta tabbata cewa rijistar wannan dan wasa za ta ƙare a watan January. Kamar yadda aka samu yarjejeniya a cikin wannan ciniki na ɗan wasa Dani Olmo, ta tabbata fa inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasa yi ma wannan ɗan wasa rajista a hukumance. Kamar yadda aka yarjejeniyar wannan ciniki, ta tabbata cewa ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan January. Jim kaɗan bayan wannan raɗe daɗi, inda manya-manyan ƙungiyoyi na Premier League kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Arsenal suka shigo cikin wannan al'amari, inda suka tabbatar da cewa inda wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za su fara karawa tsakaninsu domin ganin cewa shin wane ne zai ɗau wannan ɗan wasa tsakanin Arsenal da Manchester City. To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za mu iya cewa a shawarce fa ya kamata fa a ce ku matsa lamba. Kun ga dai kuɗin da kuka kashe kuka ɗauki wannan ɗan wasa. Kun ga dai wahalar da kuka sha dai kafin ku samu wannan ɗan wasa Dani Olmo. Daga sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna ganin cewa wai shin ga wasu 'yan wasa a ƙasa wanda ba sa da amfani, a cire rijistar sa a bawa Dani Olmo mana. To, ba mu san da za ta kai ba. Bayan nan jim kaɗan ta tabbata cewa, kamar yadda rahotanni suka bayyana ga ɗan jarida Fabrizio Romano, ta tabbata cewa ɗan wasa Ansu Fati ya dawo daga injury. Ɗan wasa Ansu Fati ya dawo daga injury. Shin wani fata kuke wannan ɗan wasa? Bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraro, bari mu wallahi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji wainar da ake toyawa. Kamar da ta tabbata, ɗan wasa Kylian Mbappe ya cika shekara 26 cif da haihuwa, wanda haka yanzu haka ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallaye guda 303 a cikin wasanni guda 406, wanda ɗan wasa ya samu nasarar taimaka a ci, wanda ake kira da assist, guda 129. Congratulations ɗan wasa Kylian Mbappe dangane da wannan ƙoƙari naka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kammala cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes, wata ko Lamine Fati, kamar yadda rahotanni ya bayyana. A yanda wannan ciniki ya tabbata ne akan kuɗi euro 100,000 kacal, euro 100,000 kacal. Wannan ɗan wasan zai joinin ɗin wannan ƙungiya ta Real Madrid a shekarar 2025. Na manta ban gaya muku gurbin wannan ɗan wasa ba. Gurbin wannan ɗan wasa ya kasance center back, wata ko ɗan bayan tsakiya. Shin wani fata kuke wannan dan wasa da joinin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Daga ɓangaren raunukan 'yan wasa, ta tabbata cewa an hango ɗan wasa Mendy a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yana ɗauka atisaye, wanda haka yana cewa fa alamu yake na gab da ya fara murmurewa. Bayan ta tabbata cewa, kamar rahotannin gani da ido da kuma manya-manyan majiyoyi, ta tabbata cewa shi ma ɗan wasa Dani Carvajal ya fara murmurewa sakamakon ya fara ɗaukar atisaye, wanda ake ganin cewa fa wa'adin da aka ɗauka masa na jinyar da zai yi ba lalle ya kai ba. To, masu sauraron mu, za mu iya cewa da haka da haka za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu ne yau. Ina fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun dora. Idan kuma ka jima wannan tasha, muna fatan zaka yi mana like, kai comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode masu sauraron mu, ku kasance da wannan tasha ta mai albarka.